Assalamu alaikum masu sauraro, ga kaɗan daga cikin littafin Fataucin Bayi. Tafkeken jirgin ruwa ne da aka cika shi makil da fursunoni maza da mata, manya da yara ƙanana. Gaba ɗayan fursunonin ɗaure hannayensu suke da waɗansu murtuƙa-murtuƙan sarƙoƙi, kuma an haɗa da katakon jirgin an ɗaure tamau, ta yadda babu mai iya guduwa daga cikinsu. Duba ɗaya za ka yi wa fursunonin ka fahimci cewa sun kasance jama'ar ƙabila ɗaya. Abin da zai tabbatar maka da hakan shine yanayin ƙirar jikinsu da kamanninsu gami da tufafinsu iri ɗaya ne sak. A wannan lokaci jirgin ruwan na tafiya ne a saman wani makeken teku. A kowace kusurwa a jirgin an zuba dakaru masu tarin yawa. Dukkansu shirye suke cikin gagarumar shigar yaƙi. Hannayensu ɗauke da miyagun makamai suna ta kai komo domin tabbatar da cikakken tsaro. Sai da jirgin ya shafe tsawon sa'a 2 da daƙiƙa 200 yana tafiya a saman tekun ba tare da wata matsala ba. Tekun ana kiransa da suna Baharul Sawara. Ana cikin wannan tafiya ne wani garjejen ƙato daga cikin dakarun ya dubi wani badakare wanda da alama shine shugabansu, ya risina a gare shi ya ce, "Ya shugabana, ina ganin ya kamata a kwance waɗannan fursunonin a ba su abinci domin sun galabaita ainun. Tabbas a koyaushe za su iya rasa rayuwarsu, kuma kasancewa mutuwar ɗaya daga cikin fursunonin tamkar rasa rayukanmu ne baki ɗaya." Ko da wannan batu daga bakin badakare Sharkar, sai shugaba Yasiran ya dube sa cikin kakkausar murya ya ce, "Ya kai Sharkar, tabbas ka zo da shawara mai kyau, amma fa wani hanzari ba gudu ba. Shin baka tsoron kunce fursunonin zai ba da matsala a tare da mu?" Ko da wannan tambaya sai Sharkar ya bushe da dariya ya ce, "Haba ya shugabana, ka duba fa ka ga irin tsananin yawan mu, ta ya kake tsammanin cewa akwai wani wanda ya isa ya tsere mana? Yanzu shawara biyu ce ta rage mana, ko dai mu ba waɗannan fursunonin abinci domin su ci su rayu, ko kuma mu ƙyale su yunwa da ƙishirwa su zamo ajalinsu." Sa'ad da shugaba Yasran ya ji wannan batu daga bakin Sharkar, sai ya ce, "Tabbas zancen ka dutse ne, ya zama dole mu yi amfani da wannan shawara." Yana gama faɗin hakan sai umarci waɗansu dakaru mutum 40 suka kwance fursunonin mutum 200, sannan suka rarraba musu wata busasshiyar gurasa game da wani ruwa mai yauƙi a matsayin abin kalacinsu. Dakarun na cikin rarraba musu gurasar ne wani badakari ya miƙa wa wata yarinya gurasar. Kafin hannun badakaran ya kai inda yarinyar take, yarinyar ta shammace shi, ta cire wata irin siririyar wuƙa a jikinta ta caka masa a marainansa, sannan ta sanya ƙafafunta biyu ta daki ƙafafun badakaran, ya wuntsula zuwa cikin tekun yana mai tsandar ihu. Al'amarin da ya janyo hankalin sauran dakarun kenan, suka zubar da abincin da ke hannunsu, suka zara makamansu, suka ruga zuwa inda yarinyar take. Tirƙashi ko kuma in ce tashin hankali. Kai masu sauraro, wannan fa kaɗan kenan daga cikin wannan littafi mai suna Fataucin Bayi. Kada ku bari a bar ku a baya wajen jin wannan ƙasaitaccen labari, domin kuwa labari ne wanda ya ƙunshi nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, gami da wa'azantarwa, ga kuma uwa uba cakwakiya, yaƙi, gumurzu, jarumtaka. Kamar dai yadda kuka ji a tsarin labarin, yadda waɗannan dakaru suke tafiya da waɗannan fursunoni. Me ke shirin faruwa ne? Ina za su kai waɗannan fursunoni? Sannan kuma wace ce wannan yarinya da ta yi wannan jarumta? Duka fa wannan sai kun biyo mu a cikin wannan littafi wanda Mansur Usman Sufi ya rubuta. Sai ne kuma Jarumi El Najib da zan jagoranci karanto muku shi insha Allah. Ku dai kawai ku biyo mu a cikin wannan shahararren littafin wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba. Ku dai kawai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa a wannan sabuwar channel ɗin tamu, ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗora wannan shahararren littafi a kan YouTube. Mun gode.